Halin da yaran da aka gurfanar a gaban kotu suke ciki abun kaico ne ga Najeriya, musamman ma yankin Arewa. A halin yanzu matasan TikTok da ke tsoma baki kan lamarin ƙasa sun fara fusata fa.
To ba wai kawai a sake su ba yanzu, idan lauyoyin arewacin Najeriya ba ku tashi kun nemo a biya su diyyan wulaƙanta su ba, za mu tare mu ɗebe muku albarka.
In dai ka san kai shugaba ne arewa, to wannan yaran suna buƙatar taimakon ka, domin yanzu idan ba a zo an karɓe su ba, yanzu aka ma maida su gidan yari, suna Abuja gidan yari kuje.
Saboda haka muna kira ga shugabanninmu, idan dai za a yi adalci a Najeriya, a yi adalci gaba ɗaya. In za a yi son zuciya, a yi son zuciya gaba ɗaya. Waɗannan mutanen asali ba su kai 'yan arewacin Najeriya ba. Tuta suka ɗaga na Biyafara aka bar su. Waɗannan su suke da asali a Najeriya, ɗan arewa ne.
Mai ake nufi ne kam demokuraɗiyya? Ana ta kama 'yan zanga-zanga ba kunya, su kuma 'yan ta'adda an bar su su jujjuya. Lallai manyan ƙasar mu ba ku da tausayi.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. To muna muku maraba da kasancewa da shafin Hausa Explorer domin samun rahotanni da abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma a koda yaushe. An kama waɗannan yaran ne dai a lokacin zanga-zangar matsin rayuwa da aka gudanar a faɗin tarayyar Najeriya daga ranar 1 zuwa 10 ga watan Agustan shekarar 2024. An kame su ne a garuruwan Kano, Katsina da Gombe da kuma Abuja da Jos da Kaduna. Babbar kotun tarayya a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ta bayar da belin mutum 67 cikin 76 da gwamnatin Najeriya ta zarga da cin amanar ƙasa sakamakon zanga-zangar da suka gudanar a watan Agusta. A halin da ake ciki dai, kotun ta saka wa kowannensu sharaɗin naira miliyan 10 10 da kuma gabatar da mutum da zai tsaya musu, wanda ta ce dole ne ya kasance ma'aikacin gwamnati ne mai matakin albashi 15. Sai dai mutane 27 cikin waɗanda aka gurfanar da a kotun ƙananan yara ne da shekarunsu ba su ma kai 18 ba, har da ma masu shekara 14. Ana tsakar sauraron ƙara ne dai kuma yara huɗu daga cikin waɗanda ake zargin suka yanke jiki suka faɗi sakamakon yunwa da kuma tashin hankali da sauro da ke damunsu da cizon sauro, abin da ya sa dole aka dakata domin duba su. Irin haka ne sa fusatattun matasan arewa masu TikTok suka fara tsoma bakin su domin yin sharhi kan halin da lamarin ke ciki.
Ni fa da alƙalin nake so mu fara, don ko me ya sha ta rufe masa hankali, ya ci a ce idanunsa sun nuna masa waɗannan yaran a gabansa. Yaran da yunwa ya ci su aka ba su abinci suke wasoso, amma alƙali ya ce sai kowanne ya ba da miliyan 10 sannan a beli, har da cewa sai sun kawo ma'aikacin gwamnatin tarayya ɗan level 15 bayan kwanaki 90 a gidan yari. Yaran da aka kwashe a Kano da Kaduna da Zaria cikin wulakanci an baje su a kotun Abuja. Duk da mun ga wasu manyan arewa sun fito sun nuna ɓacin ransu a kai, amma ya ci a ce kawo yanzu duniya ta ɗauka ana cin zarafin yara ƙanana. Wannan kuma shine lauyan gwamnatin tarayya. Ga kaɗan daga cikin abin da ɗan tazubar yake cewa a turanci.
These boys that we brought to the court today, all of them are adults.
Waɗannan yaran da muka kawo a gaban kotu a yau dukkan su balagaggu ne.
Most of them are married men.
Da yawansu ma suna da aure.
None of them is a minor.
Ba wani ƙaramin yaro a cikinsu. Maganar taɓaɓɓen har ya sa abokan aikinsa dariya da jin kunya. To ba wai kawai a sake su ba yanzu, idan lauyoyin arewacin Najeriya ba ku tashi kun nemo a biya su diyyan wulaƙanta su ba, za mu tare mu ɗebe muku albarka, don kuwa ƙarara an wulaƙanta sashi na 11 cikin dokokin 'yancin yara da aka yi a 2003. A ƙarshe, don Allah mu taru mu shi wa Barista Hamza albarka. Aikin lauyansa ya yi wa talakawan arewacin Najeriya rana, da shi da waɗannan abokan aikin nasa duka ku suburbuɗa musu albarka ta comment section.
Da harshen nan ne muke sawa mutane albarka.
Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, wannan yaran su ne yaran da suka fito zanga-zanga aka kama su kwanakin baya da aka yi zanga-zangar yunwa. So wannan yaran yanzu haka an gabatar da su a gaban kotu Abuja. Tun wancan lokacin suna gidan yari, so suna buƙatar fa taimako. Ina shugabannin arewa suke? Wa'annan yaran suna buƙatar taimako. Shi yasa wancan lokacin wasu suka zo suka magana wai in zo in faɗa in ce mutane kar su fito zanga-zanga, ce ba ruwana. Na san mutane da yawa sun ga bidiyon, ce ni ba ruwana, ban ni dai in yi magana akan abin da ya shafi mining. Na ce mutane ga link, ka je ka fara mining. So yanzu wannan yaran wallahi an kama su, yau aka gabatar da su a kotu a Abuja. So suna buƙatar taimakon shugabanninmu na arewacin Najeriya. In dai ka san kai shugaba ne arewa, to wannan yaran suna buƙatar taimakon ka, domin yanzu idan ba a zo an karɓe su ba, yanzu aka ma maida su gidan yari, suna Abuja gidan yari kuje. So dan Allah, dan Allah, idan kaga bidiyon nan ka yi ƙoƙari kai ma ka share din shi. Kuma dan Allah muna roƙon gwamnati, wannan yaran a duba halin da suke ciki. Ƴaƴan talakawa ne wallahi, iyayensu ma abin da za su ci wallahi ba su da shi. A taimaka ma wannan yaran, a taimaka musu. Idan kaga bidiyon nan kai share din bidiyon nan. Bari dai ku ji daga bakin shi lauya mai kare su, watan Barista Hamza, da shi da jama'arsa. Kuma wa'annan lauyoyin ba wai kuɗi aka ba su ba, su ma fa taimako suka yi. So idan kana da hanyar da zaka iya taimakon yaran nan, zaka iya tuntuɓar shi Barista Hamza.
Ka tuntuɓe shi domin sai ku magana shi, gaya maka duk wani taimakon da suke buƙata musamman.
Wallahi Cizo, Cizo, ya kamata ku kira mutanen mu na arewa. Ni ne na yi filing bail ɗin nan, ni ne na tsaya ma yaran nan. Dan girman Allah ka sa a wannan naka a neman agaji ma mutanen gwamnati, ɗan arewa su zo su tsaya wa yaran nan, ɗan arewa ne, yara ƙanana. Dan girman Allah zan tura maka hoton hotona da yaran da iyayen yaran nan, wanda ko kuɗin mota ba su da shi, daga Kano suka taso suka zo Abuja. Wani ma roka ya hau, wani kuma motar itace ya hau, ko wani motar da za ka hau kujeru suka hau, suka biyo hanya suka. Dan ya Rasulullahi, dan Allah kai broadcast a samu, dan Allah, dan Annabi, bloggers namu ku taimaka a yada wannan abinci zo ban jama'a, dan Allah, dan Annabi.
Upgrade na shi aikin da yake, a misali an yi promotion din shi zuwa level 5, so irin wannan aiki ne wanda zai tsaya masa Abuja kuma. So wannan yaran duk yawancin su ƴaƴan talakawa ne, wa suka sani? Kuma sannan sai wanda zai tsaya masa yana da kadara na miliyan 10. So kaga ko sai a hankali. Dan Allah muna kira ga gwamnati a duba halin da yaran nan suke ciki fa. Kuma wannan yaran iyayensu su suka fito aka zo aka zaɓi gwamnatin nan. A taimaka wannan yaran, a duba halin da suke ciki, a taimaka a duba halin da wa'annan da kuma iyayensu. So bari ku ji daga bakin shi Barista Hamza.
Mun san ɗaga tutan wata ƙasa a Najeriya laifi ne. Sun ɗaga tutan Biafra a Najeriya, an bar su. Sun ɗaga tutar Rasha a Najeriya, an kama su. Wannan tutan bamu da alaƙa da ita na kusa ko na nesa. Duk wanda ya ɗauke ta ya ɗaga ta a Najeriya ya yi laifi, dole a hukunta shi. Wannan tutan ta Biafra bamu da alaƙa da ita ta kusa ko ta nesa. Duk wanda ya ɗaga ta a Najeriya sai an kama shi, an hukunta shi. Sun ɗaga, an bar su. Sun ɗaga, an kama su. Shugabanninmu suna kallo ana wulaƙanta 'yan uwanmu 'yan arewa. Shugabanninsu ba sa bari a wulaƙanta su, ba sa bari a tozarta su. Laifin da waɗannan suka yi aka bar su, shi waɗannan suka yi aka kama su. Saboda haka muna kira ga shugabanninmu, idan dai za a yi adalci a Najeriya, a yi adalci gaba ɗaya. In za a yi son zuciya, a yi son zuciya gaba ɗaya. Waɗannan mutanen asali ba su kai 'yan arewacin Najeriya ba. Tuta suka ɗaga na Biafra aka bar su. Waɗannan su suke da asali a Najeriya, ɗan arewa ne.
Mai ake nufi ne kam demokuraɗiyya? Ana ta kama 'yan zanga-zanga ba kunya, su kuma 'yan ta'adda an bar su su jujjuya. Lallai manyan ƙasar mu ba ku da tausayi. Aradu kun ga satin kan ranar farkon ku, tun kwaluwar da kama mun sha ta hannunku. Mun bar ku ne kawai mun kai yakar tausan ku, to yau hakurin mu ya gaza ku sosai.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so ka mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing, da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu. To masu mu, da fatar kun ji dukkanin jawabansu kuma kun ilmantu. Allah Ubangiji ya kawo mafita da maslaha a nahiyar mu ta Arewa da ma Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Muna kira ga dukkanin waɗanda lamarin ya shafa da su haɗa hannu da ƙarfe wurin ganin cewa waɗannan yara sun samu sauƙi dangane da wannan hukunci da aka saka musu. Ta yadda wasu da dama ke ganin cewa kamar gwamnatin tarayya ta yi kidnapping ɗinsu ne, kamar da yadda su Bello Turji ke cin karensu babbaka a wasu sassan ƙasar nan. To mun gode da kasancewar ku a wannan shafi namu.